'Yan uwa dangi Hausa a hukum. Yau muna 27 ga watan 10 shekara ta 2025. Sunana Kalthum Alimbaji Tami. Mun fito a wannan rana za mu yi magana akan Rabi'u Musa Kwankwaso. Yawancinmu dukkanmu ba mu san waye Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Kuma ba mu san aƙidar Rabi'u Musa Kwankwaso ko addinin Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Ba mu san irin cutarwar da Rabi'u Musa Kwankwaso yi mana ba shekaru wajen 40 da ya wuce. Shekaru wajen 40 da ya wuce ba wanda ya san irin abin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya wa Kano da tarihin Hausawa da kuma ƙabilar Hausa. Matasa, ko ku yadda ko kar ku yadda, ko kun sani ko ba ku sani ba, Rabi'u Musa Kwankwaso yana ɗaya daga cikin injiniyoyin da suka tsara ya za a jahiltar da 'ya'yan Hausawa a kuma kafa makarantu na 'ya'yan Fulani fiye da shekara 40 da ta wuce. Zan maimaita. Matasan Hausawa, ko ku yadda ko kar ku yadda, ko kun san labari ko ba ku san labari ba, fiye da shekara 40 Rabi'u Musa Kwankwaso yana cikin waɗanda suka ƙirƙiro ƙaƙa za a jahiltar da Hausawa, ‘ya'yansu a hana su makarantu, a raba makarantu, a gurɓata ilimi, a ruguje ilimi. Na tabbata yayuna suka koma baya suka lissafa cewa fiye da shekara 40 ƙaƙa za a gurɓata ilimi. Za a yi mamaki to yaushe ma aka sami 'yancin kai da kyau. Mun ji labari a lokacin da Gowon yake mulki ya ce ga kuɗi amma ba a san yadda za a yi da shi ba. Wannan magana ta ɓata wa Fulani rai cewar wata rana sai ɗan ƙasan nan ya yi fatan yana da kuɗi ba zai samu ba. Ga abin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi. Yana ɗaya daga cikin wanda suka ƙirƙiro hana zaman lafiya, faɗa da sunan addinai da ƙabilanci a cikin garin Kano. Suna ɗaya daga wanda suka ƙirƙiro a raunana masallatai, gurin sallah a raunana su da luwaɗi da inganta ƙarya da fira da wasa da dariya a masallatai. Yana ɗaya daga wanda suka gurgunta kiwon lafiya, a gurgunta kiwon lafiya, su suna da kuɗi za su kai 'ya'yansu waje a yi musu magani. Yana ɗaya daga waɗanda suka ruguje tarihin Hausawa a shekara 40 da fiye da 40, ba a yi 50 ba. Kun ga wannan abu zance muke, yayinmu ne za su iya sanin wannan abun. Akwai Jamus ta kawo million of naira, lokacin nan naira tana da daraja sosai. Badala ta Kano lokacin nan bata lalace haka ba. Suka zo suka ce suna so za su yi abu biyu. Akwai gidan sarauta na Rano wanda daɗaɗɗen gida ne, ya yi wajen shekara 3000. Ya yi wajen shekara 3000 gidan sarautar Rano. Ya fi gidan sarautar Kano na yanzu, wannan sabo ne, domin wannan shi ai sabo ne, ko shekara 1000 bai yi ba. Shi kwa na Rano ya yi wajen shekara 3000. Da badala a Rano daga ta 5000, 6000, 3000, da gurabe na gurare na jami'o'i wanda a lokacin nan ba a share gurin ba. Jamus ta zo ta ce za ta gyara Rano, za ta gyara badalar Kano. Ado Bayero, Allah kar imar gafara, da Kwankwaso da gagga-gagga irin su limamin Kano su ne suka taru suka ce ba za su yadda ba a yi. Muddin aka gyara wannan guri.
To zai buɗe wa Hausawa ido, domin za a ce tarihin Hausawa ne, don ba tarihin Fulani ba ne. Ku je ku Rano ku ga gidan sarautar Rano, babu komai, ya zama kamar filin bal. An ruguje shi, an rushe shi, an share gurin, ba komai a Rano. Na je ne. Abin da ya rage a Rano sai abubuwan da ba a rasa ba wanda suke cikin dutsuna, wanda Hausawa sun yi su ne, wannan ba za a iya ba, sai dai a ɓaɓɓake dutsen, sai dai a fashe shi. To, Badalar Kano suka ce ba su yadda ba. Haka in Germany suka koma. Akwai wata yarinya a lokacin da aka zo da ita tana budurwa, farkon zuwanta Afirka kenan, shekaru 10 da i wuce, ta je ta Rano, sai ta samu wannan guri ba komai, sai ta faɗi a gurin take kuka, take kuka, take kuka. Shine sanadin a yanzu ba a barin Turawa su je su Rano. Yawancin ku duk ba ku san wannan sirrin ba. To na Rabi'u Musa Kwankwaso yana da hannu. Rabi'u Musa Kwankwaso, in na fara faɗa muku abubuwan da yake da hannu a ciki yana da yawa, amma za mu shiga fashin baƙi da ni da Murna yanzu kafin a mu san me basic ɗin in za ka shiga ƙungiyar Rabi'u Musa Kwankwaso da aikin da take yi. Wannan jar hula, duk wanda ya shiga Kwankwasiyya, wanda irin tukus ike, akwai basic na shigarta, ko kana sane ko baka sane. Ba shigarta kawai kake ka ce na shiga ba a baka hula, no. Wanda ake haunan yan hayaniya ne, yan titi wanda za su yi kaɗe-kaɗe su rere, ba san gaskiyar ba. Amma muna maganar gagga gagga me suke kafin a ba su zama mambobi a Kwankwasiyya. Murna, tafaddali.
أخوكم.
Okay.
اليوم إن شاء الله نتكلم عن اللبس والألوان، ليش يستخدمون الأحمر والأبيض في طقوس الكونكوسية.
Yau za mu yi magana akan tufafin da suke sawa, ja da fari. Me isa suke sawa, suke kiran kuma wannan guri Kwankwasiyya?
اللونان الأحمر والأبيض بطقوس سلالة أنفوديو لها معنى مزدوج.
Wannan kala guda biyu, ja da fari, suna da wani basic a cikin addinin Fodiyanci, suna da wata ma'ana mai ƙarfi a cikin addinin Fodiyanci.
يختلط فيه الباطني بالسياسي.
Yana haɗe da abu na sirri, addininsu na sirri da kuma siyasa a fili.
الأحمر عندهم رمز للدم والعهد.
Ja a gurinsu wa'adi ne na jini da kuma alkawari na har abadin abada.
ويستعمل لفتح مسارات السيطرة الطاقية والهيمنة.
Suna amfani da wannan jar kala da buɗewa ƙofofi na mulkar Bahaushe, na iko da shi, na juya yadda suke so a asirance.
خصوصا في طاقات الحرب الروحية أو استحضار القوة.
Tun ma ba yaƙi na ƙwaƙwalwa za su yi wa Bahaushe ba, da kuma yaƙarsa za su yi da sunan addini. Abu biyu suke da shi: za su yaƙe ka yaƙin ƙwaƙwalwa, su birkita ga kenan, za kuma su yaƙe ka yaƙi na addini, su ce kai kafiri ne don ka zama mai rauni a gabansu.
هذه الطقوس طبعا أخذوها واللي أعطاهم إياها وتوارثوها دنفوديو.
Wannan al'adu da wannan abubuwa da suke yi sun gado shi ne daga gurin Ɗan Fodiyo. Ɗan Fodiyo ne bar musu wasiya.
هذه الدماء اللي يعني الطاقية هذه اللي يلبسوها هي عبارة عن الدماء المسفوكة أثناء غزو ممالك الهوسة.
Wannan jar hula da suke sakawa jini ne na Hausawa lokacin da Ɗan Fodiyo ya ci amanar Hausawa, ika kashe Hausawa ba laifin tsaye ba na zaune. Jinin Hausawa ne wannan jinin da suke sawa.
الأحمر عندهم ليس لون حياة.
Ja a gurinsu ba kala ce ta rayuwa ba. A duk duniya jan abu a rayuwa ce, kamar a China jan abu rayuwa ce, kamar a al'adun Hausawa da ɗaɗɗe jan abu rayuwa ce, domin jini ne, shi kuma jini Mai rai ake, in mutum ya mutu jininsa baya zama ja, baƙi ike zama. To jan abu yana da muhimmanci a gurin kalca daban-daban, amma a gurin Fulani yana nufin zubar da jinin wasu tsarkakakkun bayi.
ويعتبروا اللون الأحمر عندهم لون نذر ودماء قدم. اللون الأحمر عندهم هذا اللي يشوفوه الدم حق الهوسة اللي قدموه عشان يثبتوا حكمهم.
Wannan ja da kuke gani jinin Hausawa da suka zubar, waɗanda suka yanka suka yi hadaya da su a gurin tsafi don su samu wannan mulki su ci gaba da mulkar Hausawa har abadin abada.
أما الأبيض فظاهره النقاء.
Amma fari kowa ya san farin abu abu ne kamar mala'ika, domin idan muka mutu da farin abu ake birne mu. Farin abu ko da yaushe abu ne wanda ana ganin yana nufin zaman lafiya, amma zaman lafiya suke nufi? Ci gaba.
لكن في باطنه في طقوسهم غطاء لإخفاء السحر.
Amma su a gurinsu wannan farin abu ba wani abu ba ne sai lulluɓewa tsafe-tsafensu da asiri da wannan rigar. Kamar dai mutum ya ta'addanci sai ya lulluɓe ta'addancin da addini kamar yadda ɗan Fodiyo yi. To su wannan farar rigar da suke saka ta ta Kwankwasiyya suna so su rufe duk wani tsafi da tsibbu da zubar da jini da za su yi wa ƙabilar Hausa, ba fa wanda aka yi na baya ba, wanda za su yi a gaba. Akwai aiki a gaba. Ci gaba.
يلبسونه لتصوير أنفسهم كأولياء أو مصلحين.
Suna sakawa ne don su nuna wa mutane kamar su tsarkakakku ne, kamar su mutane masu son zaman lafiya, wanda kuma ba abin da suke shiri in sun samu dama za su zubar da jinin da ko da ɗan Fodiyo ma bai zubar ba.
بينما هو رمز الوجه المقدس الذي يغطي النية الحمراء.
Wannan farin kaya ba wani abu ba ne sai rufewa niyyarsu ta sharri ta zubar da ta shirin zubar da jinin Hausa da suke a future, a gaba fa jama'a, ba wanda aka zubar a baya ba, a gaba, ku kula. Ci gaba.
في الداخل الأبيض يمثل الستر والأحمر القوة.
A cikin fari yana nuna su rufe ta'addancinsu su asirinsu iruhu. Ja kuma yana nuna mulkin mallaka da iko da jabarutu wanda za a yi wa Bahaushe kuma ba wanda zai dohe dai ibi.
ومزج اللونين مع بعض معناه الهيمنة تحت غطاء الطهارة.
Haɗa wa'annan kala guda biyu tana nufin mulkin mallaka, amma kuma wanda za su rufe wannan sharrin da alheri, kamar a gani kamar a ce ai da ja da fari abu ne mai kyau, amma kuma a ƙarƙashin abin ba wani abu ba ne, kaya ne, kala ce wanda aka kafa ta ta tsafi ta niyyar gaba za a zubar da jinin ku, domin har yanzu Kwankwaso nufinsa na zubar da jinin Hausawa tukunna. A Buhari ya yi nasa, Kwankwaso in ya samu dama da sai ya yi wanda ifi na Buhari. By the way, Kwankwaso shi iso ya zama shugaban ƙasa, Buhari ice zai yi abin da fiye da Kwankwaso zai saka competition. To daga ƙarshe Kwankwaso ibarwa Buhari shine sanadin isaya masa motan nan, wajen kuma Kwankwaso ice dole sai Buhari ya ci. Ya siya masa motan nan wacce harsasi baya cinta, suka saka wani ɗan ƙaramin bam don a sa Buhari ya farin jini, kuma ya yi farin jinin a lokacin da aka zo yin zaɓe a Kaduna in ba ku mance ba. Lokacin da iya kamfen. Ci gaba.
حين يلزمون أتباعهم بلبس الأحمر والأبيض.
Idan suka tirsasa mabiyansu su saka ja da farin kaya, domin tirsasawa ce, duk wanda ya ce ya shiga Kwankwasiya za a cire hularsa, za a ɗauki wannan a saka masa. Cire hularka ka miƙa kai a saka maka wannan, ka riga ka zama kana cikin ta'a, kana cikin biyayya, kana cikin ube ɗin tsafi. A tsafance kai ba za ka iya komai ba daga wannan lokaci. Ci gaba.
هذه الطاقية أشبه بالعبودية، اللي يدخل فيها خلاص صار زي العبد التابع لهم.
Wannan hula ta yi daidai da hula ta bauta. Duka wanda isa ta ya zama bawa a gurinsu, ba zai iya musu musu ba, duk abin da suka yi. Duk abin da za a yi mar ba zai iya musu ba. Ba yin kansa ba ne, yi ne na asiri.
يذكر طبعا هذه كلها يعتبر ربط طاقي قديم بالعهد القديم اللي أعطاهم إياهم دنفوديو.
Wannan duka gaba ɗaya haɗe-haɗe ne da ƙulle-ƙullen asiri da ɗan Fodiyo i ba su shi tuntuni, ba sabon abu ba ne.
يذكر أن كل تابع خلاص يعني تبع لبس الطاقية الحمراء هذه أصبح جزء من منظومة دم ونذر وطاعة، خلاص ما يقدر يطلع منها بسهولة.
Duk mutumin da ya saka wannan hular ya zamanto yana cikin wannan layin nasu na wannan tsafi da kuma biyayya da bauta, wanda zai ka yin abu idonsa a rufe, da wuya ya fita daga wannan abun. Da wuya ka ce ka fita daga Kwankwasiyya, sai dai in wani abu mai ƙarfi ya zo, kuma ko ya zo wani abu mai ƙarfi a fili za ka ga ka fita, amma za ka yi ta faman zuciyarka, tsaya in koma, tsaya in zo, tsaya in koma, saboda ba kai kake yi ba, aiki ne na asiri wanda Ɗan Fodiyo ya ba wa Fulani. Ba da wai 'ya'yan mu Hausawa, Ɗan Fodiyo ya yi asiri, Fulani sun yi asiri, Hausawa kuma suna karya shi. Bahaushe baya asiri i cutar, amma yana asiri i karya. Ci gaba.
هي كلها حرب، يعتبر حرب روحية زي ما قلت إنه الهوسة يكسروها والفلاني يسووا، فعشان كذا أصلا طقس الدم هذا هم أخذوه من الهوسة. الهوسة كانوا يفتخروا إنه الدم هذا كشجاعة لما يضحوا، أو في الأشياء يعني اللي لما يوزعوا لحوم وينزل الدم هذا كان يستبشروا إنه هم الدم هذا سال لخير، فهم ياخذوها من مبدأ إنه الهوسة بيعملوها كذا، هم يعكسوها، أي حاجة فيها خير يعكسوها فتصير شر عندهم.
Wannan jini a lokacin nan da Hausawa suna ƙasar Hausa kafin ma su san Fulani, suna yanka dabbobi suna ba da nama sadaka. To idan Hausawa suka yanka dabbobin nan suka baiwa mutane nama sadaka, to suna jin daɗin na cewar sun taimaka wa marasa ƙarfi. Masu ƙarfi a lokacin da suna yanka dabbobi suna baiwa marasa ƙarfi abinci, ba wai lokacin sallah ba, no. A ƙasar Hausa ba a ce akwai wani wata ko akwai wata shekara ita za ka yi aikin alheri. A ko da yaushe za ka iya taimakawa marar ƙarfi. Marasa ƙarfin ƙasar Hausa ba sa zama da yunwa, ba sa zama da kwaɗayi, domin masu ƙarfin a ko da yaushe suna ƙoƙari su wadatar da su abin da ba su da shi. To su Hausawa wannan jinin dabba da suke zubarwa kamar murna ne a gurinsu na taimakawa marasa ƙarfi. Su kuma Fulani wannan jini da Hausawa suke zubarwa na su yanka dabba su ba da namanta a yi sadaka da ita, kuma a lokacin nan babu sadaka, sai dai a ce an yi kyauta, an kyauta, an yi taimako, sadaka sai da musulunci zo, amma don ku gane dai abin da ake nufi. To Fulani sun ɗauki wannan farin cikin na Hausawa, me suka yi da shi murna? Oh.
نجي الآن للممارسات الشاذة اللي يعني تصير عشان الطقوس هذه حقت الألوان الأبيض والأحمر اللي لما يلبسوها خلاص يعني لازم لها تكملة.
Za mu zo mu ga wannan fari da ja da Fulani suke sakawa da kuma abubuwan da suke yi na abubuwan da suke kamar na tsafi. Za mu gani me suke yi a ciki, me da me suke yi.
الطقوس الباطنية لسلالة أنفوديو استخدمت الطقوس الجنسية كوسيلة للربط الطاقي أو التطهير.
A wannan abubuwa da suke yi na wannan ja da fari a addinin Ɗan Fodiyo ibasu akwai luwaɗi. Akwai luwaɗi. Shine ƙarfin duka waɗannan kaloli guda biyu. Me isa aka samu luwaɗi? Me isa aka samu jini a luwaɗi? A wataƙila ba ku taɓa ganin bidiyo ɗin malaman Fulani real suna amfani da yaro namiji ƙarami irin yadda jini yake tsinkewa a duburarsa ba. Wannan abu yana da ɗaga hankali. Duk lokacin da Bafulatani ya yi amfani da ƙaramin yaro ta dubura jini ya tsinko, Bafulatani yana cikin wani farin ciki da kuma jin daɗi da nashuwa. Domin Fulani ba sa yin luwaɗi wai don jin daɗi, suna luwaɗi ka addini, ka roƙon wani ƙarfi ko fawa ko shugabanci ko danna wata ƙabila ko danna ko rusa wani addini. Ci gaba murna.
هذه الممارسات مو بس عند كونكوسو، كل فلاتي رجال الدين الكبار كلهم هذه المناصب ما يوصلوها إلا بهذه الممارسات.
Wannan luwaɗi da suke yi ba iya Kwankwaso ba ne, dukka Fulani, 'yan siyasa, sarakuna, Malamai, kowanne muƙami za a baka in dai kai Bafulatani ne a gurinsu, kuma in kuma kai ba Bafulatani ba ne kana son wannan muƙamin, wanda muƙami ne wanda za a bai wanda ba Bafulatani ba na je ka na yi ka. Shi yasa ba sa yadda ma su buɗe wa wanda ba Bafulatani ba, saboda ba za su bai Bafulatani babban muƙami ba. A jama'a, na san waɗansu ku za ku ce ai waɗannan mutanen sun zauna suna ƙarya, ai ta ƙaƙa za a ce ba za a bai mutum muƙami ba sai ya yi luwaɗi. An je gurin wani malami Bafulatani.
An yi wani lokaci a nan ƙasan ba a baka promotion sai ka ba da duburanka. Ko an daina ne? Ba a ɗaga darajanka a ma'aikata sai aka yadda za a yi luwaɗi da kai. Duk mai sauraron kunnen ka nawa ya ji kwanan nan a local government ɗin Saminaka. Wani ya mai hali ya lalata wani ɗan kanzo, an kai shi asibiti a Saminakan, abin bai yi ba, an wuce da shi jihar Kaduna, capital na Kaduna. Aka ɗauke case ɗin daga ofishin 'yan sanda na Saminaka, aka tafi da case ɗin cikin Kaduna. Me za a yi masa? Ba za a yi masa komai ba, saboda wannan matsayin da yake da shi na ɗan luwaɗi.
Ci gaba, Murna.
في معلومة، اليوم أنت كنت مسوية مقطع في الواتس، في الجروب، اتكلمتي عن إنه اللي يكونوا في مناصب من القبائل الثانية أو المسؤولين إنه يطلعوا يتكلموا. أغلب المسؤولين اللي وصلوا هذه المناصب حتى مو من الفلاني، إذا ما كان هم مصورين لهم مقاطع ابتزاز يكون في هذا الطقوس هم سووها لهم وكسروهم فيها. ففي هذا الحال ما يقدر الشخص هذا يطلع يتكلم، لأنه خلاص روحه صارت مربوطة بالطقوس هذه، ما يقدر يسوي ولا حاجة ولا يتكلم ولا يقول شيء.
Akwai wasu manya na ƙabilu ba na Fulani ba, waɗanda a yanzu sun ga irin ta'addanci da Fulani suke, ba za su iya magana ba, ba magana ce ba sa so ba, domin duk wani babban muƙami da za su bashi, duk wani babban muƙami, ka je wani babban muƙami, to sai an yi wannan ko luwaɗin, ko ka shiga wannan tukus ɗin na shan jini, ko na wani dai tsafi, ko kuma an kama ka da bidiyo, ko kuma ma wani yana luwaɗi da kai, wani ya yi bidiyo ɗinka a ɓoye. Akwai wanda za su ce sun yadda a yi luwaɗi don su samu wannan muƙamin. To ba luwaɗin su Fulani zan su ji daɗi suke ba, suna luwaɗin da kai, akwai wanda zai bidiyo ɗinka, za su ajiye bidiyo ɗin. Tun a lokacin nan ma babu waya, ba waya a lokacin nan, lokacin nan kyamara ce Kodak, domin akwai bidiyo bidiyo irin ƙananu wanda ya zo hannunmu, wanda wannan ko ba sai mun ce komai ba. Ku kwantar da hankalinku wanda kuka san an yi luwaɗi da ku manya-manya, ba ruwanmu da ku, magana muke da iya Fulani kawai gaskiya, ba ruwanmu da wani kowace ƙabila a ƙasar nan. Amma muna faɗa ne don mutane ku daina ce manya sun ƙi magana. Manya ba za su iya magana ba, sun shiga wannan tuƙus ko na shan jini, ko an luwaɗi da su, ko an tura musu mace ta yi amfani an ɗauki bidiyo ɗinsu ko muryarsu. To idan suka yi magana sun san ƙarshen su ya zo. To sun ƙwammaci Fulani su ƙare 'yan uwansu ƙaƙat da su yi magana, domin suna jin tsoron tonon asiri. Ni ina kiran sauran mutane waɗanda kuke ganin kuna ganin laifin manya manya manya. Waye babba mai muƙami wanda kuka ga zai iya magana? Ga fa yanda halin muƙami ike. Kun ji wannan bawan Allah Bafulatani ne, ga fa abin da ya faɗa. Ci gaba, Murna.
في نقطة كمان، اللواط هذا ما يكون بس عشان يعني إنه هم يذلوا الشخص، لا، بمجرد ما يصير اللواط هذا في زي الديدان تدخل في الجسم، هذه الديدان موجودة في جسم الفلاني لأنه هم مو بشر. بمجرد دخول هذه الديدان في جسم الشخص هذا خلاص الديدان هذه تقعد في الجسم، فيصير الشخص هذا ما يقدر يقول للفلاني لا.
Wannan luwaɗi da
الديدان مو موجودة بس عند الرجال، حتى الحريم. بمجرد ما أنت تتزوج الفلاتية أو ترتبط فيهم هذا الشيء موجود عند الغجر، ما تقدر تقول لهم لا.
Idan kuka yi luwaɗi, Bafulatani ya yi luwaɗi da kai don i baka muƙami, ba don i ji daɗi ba ne, ba don kawai ya ƙasƙanta ka ba ne, ko i kama ka da hujja wacce ba za ka iya magana ba. Fulani kowa ya riga ya san ba cikakkun mutane ba ne, ba mutane ne kamar mu ba, suna da gene na dabbobi a jikinsu. To Fulani suna fitar da wata tsutsa a cikin mani ɗinsu, ba tsutsa irin wacce namiji yake fitarwa ya zama ɗa a jikin mahaifa ba, a'a, tsutsa wacce in suka yi luwaɗi da kai, wannan tsutsar ta jikinsu za ta shiga jikinka, za ta yi ka cin jikinka, ba za ka iya magana akan Fulani ba, kuma za ta kai ma ka zama ba ka da wani personality, ba ka duk ƙarfinka, duk kuɗinka, kowa ya kai a ƙasar nan. A gaban Bafulatani ba za ka iya magana ba, domin wannan tsutsar da suka zuba maka a jika tana cin jikinka, kuma wata ma har tana zuwa har ƙwaƙwalwa, wata ma an ba a sa mutum ya zama kamar mai ciwon mantuwa, ya kamantuwa. To wa'yansu wannan abun shi yasa ba za su iya yin magana ba. Ci gaba.
هذه الممارسات ليست جديدة في الجماعات السرية الفولانية.
Wannan
هذه في قاموسهم.
Wannan abin da suke yi ba abu ne ɓoyayye ba.
هذه الممارسات ليست جديدة. هذه الممارسات ليست جديدة.
Wannan abubuwan da suke na luwaɗi da su ba mutane tsutsotsi a dubarsu ba fa sabon abu ba ne. Ba sabo ba ne, sun daɗe su ne duk kafin su zo ma ƙasar Hausa wannan abin su ne. Kar ku manta ‘yan uwana, mun faɗa muku Fulani su mutane ne wanda Annabi Suleiman ya la'ance su. Da suka dawo duniya kuma aka ce za su dawo, mai da suka dawo duniya suna ruwa aka la'ance su aka jefar da su. Da suka dawo kuma aka ce kar a haɗa iri da su, kar a yadda da su. Suka shiga cikin siffar mutane waɗanda suka yi amfani da su, su ne Larabawan da suka kashe 'yan Spain, wanda 'yan Spain ɗin nan za mu zo kan magana akan su, za ku san su waye ma 'yan Spain ɗin ne. Su ne bayi na Italy, na Rome, su ne bayi na waɗannan Laraba da suka kashe 'yan Spain, su ne bayi a gurin Ƙaramuta, su ne bayi a gurin daular Turkiya. To duk abin da aka ce mutanen nan za su yi a duniya don su karɓi ƙasar mutum, su ƙasƙanta mutum, su wulaƙanta mutum, waɗannan mutanen sun yi bauta daban-daban a gurin 'yan mulkin mallaka. To ba abin da ba su iya ba na sharri. Ku yi taka tsantsan, ku yi nesa da Fulani 'ya'yan Hausawa. Ci gaba.
هنا نقطة بذكرها أتديناها، هذه الممارسات أو الديدان مو بس عند الرجال، حتى عند النساء الفلاني الديدان هذه موجودة في أجسامهم.
Wannan tsutsotsi da ike fitowa daga cikin mani ɗin Fulani ba a iya namiji wanda zai luwaɗi ba. Namijin in yi mace, in amfani da mace, in ba Bafulatana ba ce zai sa mata wannan tsutsar. Mace Bafulatana in namiji wanda kowanne ɗan ƙabila ba iya Bahaushe ba, sauran ƙabilu ku buɗe kunnenku, mu ba mugaye ba ne, ba mutane ne masu so kowa ya cutu ba, so muke kowa ya san masifar da ike ciki. Duk matar da ka aura in Bafulatana ce, wannan tsutsar ta shiga jikinka. Me isa Bafulatana in ta auri kowane ɗan ƙabila za ka ji an ce ta shanye shi, taimar magani, ba zai iya ce mata komai ba. Wannan so da ike mata ba a banza ba ne, na'am ba a banza ba ne. Ba iya asiri da take zuba mar a abinci ba ne, wannan tsutsar in ta fita daga jikin matarsa ta shiga jikinsa ba zai iya ce mata komai ba. Domin ita ba real bani Adam ba ce, ita ba mutum ce 100% ba. Akwai gene, akwai ƙwayoyin halitta na dabbobi a jikinsu. Waɗannan mutanen an ce kar mu yadda mu yi aure da su, kar mu haɗa iri da su, kar mu amince da su. Mu ne baƙaƙen fata da ba mu yadda ba muka shiga bala'i da masifa. Yau wajen shekaru 600 baƙar fata take cikin azabar Fulani, tun daga Fota Jallo, Fota Toro har ya zuwa Murtaniya, Mali, Afirka ta Tsakiya, Burkina Faso, Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi. Waɗannan duk baƙaƙen fata ku kuka ba wa Fulani dama a kirkinku da yardarku da saukar baƙi. Ci gaba. Ci gaba.
هذه الممارسات العرب يعرفوها، لذلك العرب ما حاولوا يتزاوجوا مع الغجر أو حتى يحتكوا فيهم.
Wannan sirrin na wannan masifar na idan a cikin mani ɗin Fulani mata ko maza akwai wannan tsutsar, duk jarabar Balarabe, gypsy na ƙasashen Larabawa kyawawa ne. Kyawawa ne fiye da yadda kuke tsammani, domin kowanne guri fa akwai gypsy ɗinsa. Indiya nan ce, daga nan aka la'ance su suka fara fitowa. Ba wai ƙasarsu ba ce Indiya, no, amma tushensu daga nan suka fara fitowa. Indiya ku duba ku gani tana cikin a kusa da ocean ne take, to daga nan suka fito suka fara yaɗuwa a duniya. Yasa ake cewa Indiya, domin aka yi DNA ɗinsu za ku gani ƙwayoyin halittarsa zai koma can ɗin inda suka fara fitowa suka watsa a duniya. To gypsy ɗin Indiya brown ne, yellow brown. Ba a auren su a India, ba a ba su haya, ba a zama da su, ba sa shiga asibiti, ba a sa 'ya'yansu a makarantu. To a ƙasar Larabawa kamanninsu har yanzu ya sha bamban da wa'ancan, su kuma kyawawa ne. Amma Larabawa sai dai su kasu su kaɗe-kaɗe, su raye-raye, su komai, amma ba za su iya ba sa ko zina da su. Ka duba ka ga jaraba irin ta Balarabe, baya yadda ya taɓa gypsy ya yi zina da ita, bare kuma ya aure ta. A ƙasar Turai, duk wanda yake ƙasar Turai kun san gypsy a ƙasar Turai ba a ba su haya, ‘ya'yansu ba sa karatu, a cikin mota suke yawo, haka suke ƙarewa, haka suke rayuwa. Idan suka mutu ƙonewa ga wasu suke yi, ba a bari su binne a makabartar da mutane suke. A Afirka ne kawai gypsy Fulani har suka samu dama har suke yin mulki. Dole ma Allah ya fushi da mu. Dole Allah ya fushi da mu, domin abin da Allah yi wonin ne, ba wanda iya yarda da gypsy a duniya sai mu baƙar fata. Iya wannan ya isa Ubangiji ya fushi da mu. An mana wonin, an ce kar a haɗa jini da su, kar a haɗa iri da su, kar a bar su ma su zo kusa da cikinku, su shiga cikinku, amma yau su suke mulkin mu. Sun samu manya-manyan mu sun ta luwaɗi da su, sun taɗa su da mata, sun zuba musu waɗannan tsutsotsi, sun ja musu cututtuka. Ga babban mutum, ga kuɗi, ga ilimi, amma ba zai iya ce ba Fulatani komai ba, saboda me? Ba yin kansa ba ne. Kuma tausaya waɗannan dattawan ko tsofaffin ko waɗannan masu kuɗin da muke cewa suna ina, ba za su komai ba. Ci gaba.
إدخال هذه الديدان أو أنه بعد هذه الممارسات يصير هنا يعني زي تثبيت الطقوس حقتهم حقت السيطرة، خلاص كده ضمنوا إنه الإنسان خلاص.
Wannan luwaɗi da suke yi da mutane, wanda ba za ka shiga Kwankwasiya ba sai an yi luwaɗi da kai. Rabi'u Musa Kwankwaso, duka wanda aka ce yana kusa da shi ba zai iya ɗaga kai a gaban Rabi'u Musa Kwankwaso ba, domin sai ya yi luwaɗi da shi. Saboda haka duk wanda aka ce wannan ɗan Kwankwasiya ne, ko da ya batta in ya ga Kwankwaso ya je har ƙar ya durƙusa ya gaishe shi. Ba wanda yake da fawa a duka wannan addini, domin ba jam'iyya ba ce, addini ne mai zaman kansa, ɗariƙa ce. Amma an rufe muku an ce muku jam'iyya ce ta siyasa. Wannan duk abaibaɗe da Kwankwaso ike yi da mabiyansa, to mabiyansa ba za su iya yin komai a gabansa ba. Waye zai ceci al'umma? Yaran da su a waje aka sa musu waɗannan huluna, ya kamata su nemi ƙaro da baƙin gishiri da tazargade da kafur su jiƙa. In suka jiƙa, su sa ƙafarsu a ciki su wanke, ko kuma su ɗebi kofi da safe in suka yi wanka, su kwarara ruwa a jikinsu, su ambaci sunan Ubangiji, su nemi tsari. In suna haka za su wayi gari wannan tagiya ko an ce su sa ba za su sa ta ba. Aiki ne na asiri. Ina kiran iyaye waɗanda kuke zagin 'ya'yanku, kuke ce 'ya'yanku ba sa ji. Akwai wata baiwar Allah bara, lokacin da aka yi zaɓe bara waccan kenan, ta ce ɗanta ya ƙare mata zagi abin da bai taɓa mata ba, akan ta ce ya nesa da Kwankwaso. Ya ce Kwankwaso ya fi ki, ya ce da uwarsa Kwankwaso ya fi uwarsa. Ta fashe da kuka, ta ce ɗana bai taɓa faɗa min magana ba.
Musu ma mu yi da shi wai mai tsanani irin wannan, kuma ba yaro ba ne, shekararsa 23. Ya ce Kwankwaso ya fi uwarsa. To bayan Allah, iyaye wanda kuke ce kun rasa yadda za ku yi da 'ya'yayenku, Kwankwaso ya haukatar da su, Kwankwaso ya cuce su, Kwankwaso ya menene, yana ba su ƙwaya, yana ba su menene, na'am, yana ba su ƙwaya. Amma babbar ƙwaya ita ce asiri a cikin wannan hula. A randa duk mutumin da yake saka hulan nan i jefar da ita, yayi niyya ya jefar, yana abin da na faɗa masa ɗin nan, baƙin gishiri ta zargade alimin ƙaro. Ku jiƙa ya jiƙu, idan kuka yi wanka, ku iba ku kwara daga kanku har jikinku gaba ɗaya. In kuna haka, kuna haka, in Allah so da Allah zai ƙwace ku. Kullu da lidawa. Ba abin da Allah ya ɗoro a duniya, Allah bai kawo makarinsa ba. Wannan shine matsalata da Fulani suke cewa idan ba a neme ni an kashe ni ba, to al'amuransu ba zai daidai ba. Don haka wannan audio ya yi tsawo, ba ma so i tsawo ya wuce haka. Gobe za mu ɗora a kan Kwankwaso, domin yana da muhimmanci sosai zancen Kwankwaso ɗin nan, mu faɗaɗa shi, al'umma ta san wane ne Kwankwaso. Kwankwaso miƙiyanku ne Hausawa. Za mu yi magana a irin gudunmawa da Kwankwaso ibayar a ta'addancin da ake a yanzu gobe, kuma mai Kwankwaso ike nufi nan gaba a ta'addancin da ike so i kawo a yi shi a cikin garin Kano. Na ɗora muku a Jaruma, ya ce za su bar kowa ya ɗauki doka a hannunsa. Ku kanku kun san mutum mai mabiya ce za a ɗauki doka a hannu, kun san kenan ta'addanci za a yi. Mun yi wannan magana ne ran 27 ga watan 10 shekara ta 2025. Sunana Kaltum Ali Bajita mai murna, muna godiya.